Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na so ne in yi takaitaccen sharhi ta mahangar doka akan hukuncin da kotun zaɓen gwamnan jihar Kaduna ta yi a yau. Domin na ga abin da ya faru a kotun ya jefa mutane cikin rudani. Ɓangaren APC suna murna suna cewa su suka yi nasara, ɓangaren PDP suna murna suna cewa su suka yi nasara, kowane ɓangare ya saki jawabin manema labarai, press statement, yana da'awar cewa shi ya yi nasara. Sannan su kuma mutanen gari, musamman al'umman jihar Kaduna, an jefa su cikin rudani, sun rasa wane ne ya nasara a cikin ɓangarori biyun. Saboda haka sai na bibiyi shari'ar, na tattara bayanan abin da ya faru a kotun daga gurin waɗanda suke cikin kotun a lokacin da aka yi shari'ar, ciki har da lauyoyi da 'yan jaridu. Kuma bayan na tsatsefe bayanan, na fahimci cewa Uba Sani ne da jam'iyyar APC suka yi nasara a kotun a yau, ba PDP da Isa Ashiru ba. Zan yi bayani dalla-dalla akan abin da ya sa na fahimci haka. Wato bayan shi Isa Ashiru da jam'iyyar PDP sun shigar da ƙara, abin da ake kira petition ko da'awa. Su jam'iyyar, wato lauyoyin Uba Sani, sai suka shigar da suka a kan da'awar da shi Isa Ashiru ya yi, petition ɗin Isa Ashiru. Suna neman kotu ta kori petition ɗin da Isa Ashirun ya yi saboda ba su cika ƙa'idojin doka ba. Kuma sai suka yi soke-soke guda uku. Zan yi bayani akan soke-soken mu gane me kotu ta ce akan kowannensu. Suka na farko da suka yi shine sun nemi a kori ƙarar da Isa Ashiru ya shigar domin a cewarsu ba a shigar a cikin lokacin da doka ta ƙayyade ba. Dokan zaɓe kuma ta ƙayyade cewa duk wanda yake da ƙorafi a kan zaɓe, to ya shigar da ƙorafin shi, ya shigar da ƙara kotu cikin kwanaki 21 daga ranar da aka ayyana wanda ya ci zaɓen ko kuma aka ayyana wato sakamakon zaɓen. To saboda haka su lauyoyin Uba Sani sai suka yi da'awa a gaban kotu cewa Isa Ashiru bai shigar da da'awarsa cikin wannan kwanaki 21 ba. Su kuma lauyoyin Isa Ashiru suka je kotu suka ce a'a, su sun shigar da da'awarsu cikin kwanaki 21, kuma a kwana na 21 suka saka. A kuma kwana na 21 suka biya kuɗi, amma abin da ya faru sai ya zama Remita bata ba da rasiti a cikin, wato a ranar 21 ba, sai ta bayan ranar 22 daga ranar da aka ayyana sakamakon zaɓen. Saboda haka bayan kotu ta kalli hujjan kowane ɓangare, sai ta yanke hukunci, ta zartar da ƙwarya-ƙwaryen hukunci cewa wato Isa Ashiru ya shigar da ƙararsa a kan lokaci, rashin ba da receipt a cikin kwanaki 21 laifin Remita ne, ba laifin Isa Ashiru ba. Saboda haka sai ta kori suka na farko da lauyoyin Uba Sani suka yi. Suka na biyu da lauyoyin Uba Sani suka yi ya shafi waɗansu daga shaidun da Isa Ashiru ya gabatar gaban kotu ne. Suka nemi kotu ta kori waɗannan shaidu, ta ƙi amfani da shaidarsu domin ba su da inganci. Kuma kotu ta karɓi wannan nema da lauyoyin Uba Sani suka yi, ta kori waɗansu daga shaidun Isa Ashiru dalilin cewa ba su da inganci. To sai suka na uku. Suka na uku shine mafi muhimmanci. Suka na uku, wato a suka na uku lauyoyin Uba Sani sun nemi kotu ta kori da'awar saboda akwai wata ƙa'ida da sakin layi na 18 ɗan fare na 1 na kundin zaɓe, wato Electoral Act shekara ta 2022 ya gindaya, wanda Isa Ashiru bai cika wannan ƙa'idar ba. Ƙa'idar kuma ita ce, idan wato aka je kotun zaɓe, doka ta ƙayyade yawan kwanakin da kowane ɓangare zai ɗauka. Ɓangaren wanda yake ƙara an ba shi kwanaki 21 ya gabatar da petition ɗin shi, wato da'awarsa. To su ma ɓangaren waɗanda ake ƙara an ba su dama su shigar da response ɗinsu, wato su shigar da nasu bayanan akan da'awar da shi mai ƙara ya yi. Bayan wannan to an ƙara ba wa mai ƙara wata damar ya shigar da wata takarda da ake kira reply, kamar ansarsa akan ansar da su waɗanda ake ƙara suka bayar. Kuma kowanne daga cikin waɗannan doka ta ƙayyade iya kwanakin da za a yi. To sai doka ta ce daga ranar da wanda yake ƙara Ya shigar da ansarsa ta ƙarshe, reply ɗin shi, to cikin kwana 7 bayan ya gabatar da reply ɗin shi, ya nemi abin da ake kira pre-action notice, wato ya nema a rubuce kotu ta ba wa kowane ɓangare abin da ake kira, ko kuma ta aike wa kowane ɓangare abin da ake kira pre-action notice a wani form da ake kira form TF 007, cikin kwana 7 da shigar, wato bayan dukkan ɓangarori sun gama shigar da takardunsu na da'awa. To sai lauyoyin Isa Ashiru suka yi kuskure, ba su nemi wannan takarda da ake kira pre-hearing notice ba cikin kwana 7 da doka ta ba su, sai suka wuce kwana 7 da doka ta ba su. Saboda haka su lauyoyin Uba Sani sai suka nemi kotu ta kori ƙarar dalilin wannan kuskure ko kuma rashin cika ƙa'ida da lauyoyin, wato ko kuma shi Isa Ashiru bai ba. To kuma da kotu ta kalli abin, sai ta gamsu cewa Isa Ashiru da PDP ba su nemi wannan takarda cikin kwana 7 da doka ta ƙayyade musu bayan an kammala shigar da takardun da'awa ba. Saboda haka ta ce ta gamsu da hujjojin da lauyoyin Uba Sani suka gabatar a gabanta na cewa da'awar bata cika ƙa'ida ba, ta ce ta kori da'awar. Kuma abin da ake kira dismissal za ta yi shine ta kori da'awar kwata-kwata, ba wai ta cire shi ko kuma ta dakatar da shi ko da jinginar da shi ba, a kora ce gaba ɗaya. Haka wato sakin layi na 18 ɗan fare na farko, first schedule kenan, na Electoral Act 2022 ya tanada. To, amma akwai wani hukunci da kotun koli ta yi a baya, cewa idan aka soki da'awa kuma kotu ta gamsu da cewa sukar da aka yi wa da'awa karɓaɓɓiya ce, ta kori da'awar, kada kotun ta tsaya a gurin. Kotun ta ɗauka kamar bata kori da'awar ba, ta shiga ta yi hukunci akan asalin da'awar, ma'ana ta shiga ta duba shaidun kowane ɓangare, ta yi hukunci akan asalin da'awar. Me yasa? Saboda kada aiki ya yi wa kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli yawa. Domin idan suka je, abu na farko da za a yi in aka ɗaukaka ƙara shine ita kotun ɗaukaka ƙara ta kalli wancan kore da'awar da aka yi kafin a shige ta, an yi bisa ƙa'ida. In an yi bisa ƙa'ida shikenan. In ba a yi bisa ƙa'ida ba, kaga za ta buƙaci to ina hukuncin da kotun ta yi don ta tabbatar ko kuma ta kori hukuncin. Saboda haka sai suka ce idan kotun ƙasa ta kori da'awa kawai ta tsaya, to idan kuka kawo mana, mu kuma muka ce, wato a kotun ɗaukaka ƙara ko kotun ƙoli, muka ce korar da'awa da aka yi a kotun ƙasa ba daidai ba ne, in ba ku yi hukunci ba, babu abin da za mu iya tabbatarwa. Saboda haka ku yi kamar ba ku kora ba, ku shiga ku yi hukuncin. Abin da kotun Kaduna ta yi yau kenan, kotun zaɓen Kaduna. Bayan ta kori da'awa, sai ta ce da ban kori da'awan nan ba, to ga hukuncin da zan yi. Hukuncin kuma da ta yi shine sai ta ce ta gamsu da takaddun da Isa Ashiru ya gabatar da jam'iyyar PDP, ta gamsu cewa zaɓen Kaduna bai kammala ba, kamata ya a koma a sake zaɓe, ina jin a akwatuna 22 ne a ƙananan hukumomi guda huɗu. Amma wannan hukunci cewa ta yi da ba ta kori da'awar ba, to daga hukuncin da za ta yi. Kaga amma tun da ta kori da'awa, korar da'awa shine hukuncin ta yanzu. Yanzu idan aka ɗaukaka ƙara, idan kotun ɗaukaka ƙara ko kotun ƙoli suka ce sun gamsu da korar da'awar da kotu ta yi kafin a shige ta, saboda ba a shigar da pre-hearing notice a cikin kwana 7 ba, ba a nemi pre-hearing notice a kwana 7 ba, Isa Ashiru bai nemi pre-hearing notice a cikin kwana 7 ba, idan kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli su biyu duka suka gamsu da wannan watsin da kotu ta yi, kotun ƙasa ta yi da ƙara, saboda ba a cika wannan ƙa'idar ba, to ba za a shiga cikin hukuncin da aka yanke na cewa kamata a sake zaɓe a akwatuna 22 ba. Idan ba su gamsu ba ne da kora ko kuma watsi da da'awar da kotun ƙasa ta yi, to a nan sai su shiga su kalli hukuncin. Saboda haka idan har aka zauna a yadda ake a yau, Isa Ashiru bai yi appeal ba, wato Uba Sani bai yi appeal ba, to Uba Sani ne ke da nasara, shi zai ci gaba da zama gwamnan jihar Kaduna har zuwa lokacin da kundin tsarin mulki ya ƙayyade masa. Saboda haka Isa Ashiru ne mai appeal in har bai gamsu ba. In yayi shiru, to hukuncin kotu shine Uba Sani ya yi nasara. Amma idan Isa Ashiru ya shigar da ƙara, ya ɗaukaka ƙara a kan cewa watsin da aka yi da shari'arsa ba a yi daidai ba, watsin da aka yi da da'awarsa ba a yi daidai ba, to shi kuma Uba Sani zai iya ɗaukaka ƙara shi kuma cewa Cewa da aka yi zaɓen bai kammala ba a yi daidai ba, sai kotu ta kalli ɓangarorin biyu duka, in har ta gamsu cewa an yi watsi da da'awar ba bisa ka'ida ba ne.